To jama'a, kowa ya saurare ni, daga yau mun daina ba da sadaka, ba za kuma baiwa Tinubu ba kamar yadda muka baiwa Buhari. Saboda haka USAID ya koma USA Diet.
Amma Baba Trump, jollof dina fa.
Jollof sai dai zaka girka shi da ruwa. Daga yau duk wani tallafi mun yanke shi, ba za a ƙara baku ba.
Asiri ya tonu, gaskiya akan Boko Haram ya fara fitowa.
Because your money, $697 million annually, plus the shipments of cash funds madrasas, ISIS, Al Qaeda, Boko Haram, ISIS Khorasan, terrorist training camps. That's what it's funding. If you think.
Wannan ɗan majalisar dokokin Amurka ne Perry, wanda ya bayyana gaskiya akan Boko Haram. Ashe Boko Haram ba ko ƙungiyar wata 'yan bindiga bace daga daji. Mutane ne da USAID ke ɗaukar nauyi ƙarƙashin jagorancin tsofaffin shugabannin Amurka Obama da Joe Biden. Binciken Elon Musk ne ya bankaɗo wannan zuwa fili. Boko Haram sun share shekaru masu yawa suna tafka ta'asa, inda suka mai da Najeriya filin yaƙi, ta tarwatsa rayuwar mutane da talauci, mace-mace da lalacewar tattalin arziki, musamman a arewacin Najeriya. Sun lalata rayukan mutane, sun tarwatsa iyalai, kuma sun tsoma tattalin arzikin yankin zuwa masai. Saboda me? Saboda tallafin da Amurka take bayarwa yana shiga cikin aljihunan su. Jama'a, magana fa ake yi ta biliyoyin daloli wanda aka ce wai za a yi amfani da su wajen kawo ci gaba, bunƙasa ilimi, raya kiwon lafiya, amma dan an barnatar da su wajen rura wutar tashin hankali na Boko Haram. Yanzu menene sakamakon haka a rayuwar talakan Najeriya? Taɓarɓarewa komai a arewacin ƙasar, wajen da yake ɗauke da mutane masu faran-faran da son jama'a. Babu abin da mutanen arewa suka nuna wa Obama da Biden illa soyayya da fatan alheri. Ashe ashe maƙiyansu ne. Wannan ba ƙaramin cin mutunci ba ne da tozarci ga mutanen arewacin Najeriya. Mutane masu zuciyar gwal an yaudare su, kuma wai mutanen da suke ƙauna ne suka yi musu wannan cin kashin. A lokacin da mutanen arewa suke addu'o'in zaman lafiya da ci gaba, su kuma suka saka musu da talauci da tashin hankali. Ashe duk wannan lokacin kuɗaɗen nan da Amerika ke ikirarin baiwa Najeriya tallafi amfani ake da su wajen rura wutar Boko Haram. To wannan ba kawai batun kuɗi ba ne, batun cin amana ne na mutanen da ya kamata a ce an kare, an bunƙasa rayuwarsu, amma an tozarta su. Dan majalisa Perry ya fasa kwai, kuma yanzu amsoshi muke so ba neman afuwa ba. Muna kuma so mu san ta hannun wa waɗannan kuɗaɗen suka shigo domin mu san suwaye masu cin amana mu a cikin gida. In dai wannan shine taimako, to ashe ko ƙaryaki ne ake ta shayar da mu lallaba a cikin dala. Kuma yanzu haka da muke ci gaba da ganin tashin hankalin Lakurawa da bandits da makiyaya Fulani da ISWAP, haka zalika muna ganin yadda Tulumbu yake ƙara shigewa Faransa. Me haka yake nufi? Ku rubuta min a cikin comment.
Yanzu wurare nawa aka canza ma suna aka saka mishi sunana?
Your Excellency, wurare biyar yanzu aka saka wa sunayenka a cikin watanni 11. A cikinsu akwai Bola Ahmed Tinubu Barracks. Akwai Bola Ahmed Tinubu Polytechnic. Da kuma Bola Ahmed Tinubu International Airport. Da Bola Ahmed Tinubu a Majalisar Wakilai da Dattawa. Da kuma Bola Ahmed Tinubu Technology Center.
To, Abuja fa?
Eh to, ai shi Abuja sunan wani mutum ne Abu, kuma fari ne, saboda haka kawai sai ana ce mishi Abuja.
Ba za a iya mishi INEC ba?
Kuma haka ne, to sai a mai da shi Tinubu ja ko Tinubu baki?
To ai kaji kuma fa.